القيوم. نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان. إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام. إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء. هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات. فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله. والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب.
A takbir. Wannan ita ce 'yar sauka mai suna wato Amina Isa Ado. Muna kira ga 'yan sauka masu karatu da Allah, da zarar mutum ya ji an ce hasbuk, ya yi ƙoƙari ya tsaya, saboda da wani shi ma ya yi ta yi, kai ma ba za ka samu damar da za ka yi ba, kai ma sai ka ban mu wani waje shi ma ya dan samu ya taba. A Ja'far Adam Jibril Az-Zahidi ko? Ja'far Adam, Ja'far Adam Az-Zahidi. To Malam Ja'far ne? To dawo ta nan Malam Ja'far. Sheikh Ja'far, akwai Mahmud Adam, akwai Adam Jibril Az-Zahidi, ga kanan muna tare da kai.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذ هم الطائفتان منكم أن تفشلا والله وليهما وعلى الله فليتوكل المؤمنون. ولقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة فاتقوا الله لعلكم تشركون. إذ تقول للمؤمنين ألن يكفيكم أن يمدكم ربكم ب3,000 من الملائكة منزلين.
فاتقوا الله لعلكم تشكرون وتشركون. فاتقوا الله.
إذ تقول للمؤمنين ألن يكفيكم أن يمدكم ربكم.
أن يمدكم ربكم ب3000 من الملائكة منزلين.
At-takbir.
Ka san wannan abin dodin ake kuma yayi kuskure. Walaqad nasarakum Allahu bi Badrin wa antum adilla fattaqullaha la'allakum tashkurun. Sai ce la'allakum tushrikun. Da haka ya dawo gyara saboda dobin din da
Zo ka gyara wannan ayar da aka karanta. Fattaqullaha la'allakum tashkurun. Sako daga farko. Walaqadi.
ولقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة فاتقوا الله لعلكم تشكرون.
Masha Allah. At-takbir. Yau yan sauka sai kun ba a hankali. Dan tarin izifan Qur'anai da yake kawunan bayan Allah a wajen nan mahaddata Alƙur'ani yana da yawa. Daga shugaban musabaka na ƙaramar hukuma sai sakataren musabaka, sai mai jan baki na musabaka, sai mai duba wasali na musabaka, sai mai tambayoyin tajwidi na musabaka, sai mai kula da lokacin musabaka, sai mai sara kai ga sanan da in na fara faɗa nan wajen sai kun gaji. Da ma direban ma musabaka, kai motocin can da kuke gani su ma na musabaka ne. Wanda da mota tana haddace Qur'ani, in ɗalibi ya kuskure anan mota can zai ta gyara mai. Saboda tsabar sabo da karatun Qur'ani da ake. A Sheikh Malam Adam daga makarantar Sheikh Islam Sheikh Abubakar Mahmud Gumi layin Hakimi, muna wa malamin mu barka da zuwa. Sannan Malam Adam Abdul Qadir, babban limamin masallacin Sabon Tasha, muna wa malam barka da isowa. Mr. Yusuf shi ma ya samu halattuwa, muna masa barka da zuwa. Ci gaba da karatun sauka, zan yi amfani da wannan dama in kira wato Lawal Muhammad Aliyu. Lawal Muhammad Aliyu, insha Allah bayan ya gabatar da karatu muka kira Maryam Zubairu, zan kira wakilin Deji ya gabatar da saƙon da yake ɗauke da shi insha Allah. Lawal Muhammad Aliyu, biyo ta nan. To tsaya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا. إن يدعون من دونه إلا إناثا وإن يدعون إلا شيطانا مريدا.
A takbir. A ina yaran suke ne? Ko ba kwa so a baku shinkafa ne? A takbir. Ko ba kwa so ne? A takbir. Yanzu na ji bugu wai an cire kai. A wannan shine ɗalibi mai sauka Lawal Muhammad Aliyu dan sauka. Mai karatu ta gaba Maryam Zubair. Jayyid.
شعراء السنة في نيجيريا، شعراء السنة في نيجيريا، mawaƙan sunna mun fito da yardar Allah ɗaya, in muka yi waƙe Allah kasa ta zagaya faɗin duniya. Mawaƙan sunna mun fito da yardar Allah ɗaya.
Masha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن إذ أمرتك؟ قال أنا خير منه، خلقتني من نار وخلقته من طين. قال فاهبط منها فما يكون لك أن تتكبر فيها فاخرج إنك من الصاغرين. قال أنظرني إلى يوم يبعثون. قال إنك من المنظرين.
Ku tallafa min ku tsaya domin yo jinjina abun Jangwarzo. Ina nufin Sheikh Jamil Albani DG na gwamna Jangwarzo. Musulmai Kiristoci na Kaduna sun yaba da DG mai ƙwazo. Sheikh Jamil.
Masha Allah. Za mu kira wakilin Sheikh Jamil Abubakar Sulaiman Albani Samaru Zaria, DG na ma'aikatar kula da lamuran addinai na jihar Kaduna, wato Alaramma Abdulrahman Usman Zakariya.
Ku tallafa min ku tsaya domin yo jinjina abun Jangwarzo. Ina nufin Sheikh Jamil Albani DG na gwamna Jangwarzo. Musulmai Kiristoci na Kaduna sun yaba da DG.
Masha Allah. To, masha Allah. To, shikenan. A makaranta tana buƙata.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء نبينا محمد وآله وصحبه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan sallama ta addinin Musulunci, ina wa manyan baƙi da kuma manyan malamai da ɗalibai uwana da suka samu halatta wannan taro mai tarin albarka, ina ma kowa fatan alkhairi. Na ɗauka Sheikh Iman shine zai wakilci Malam Jamil Albani DG, da na shigo gabanin, sun shigo gabanin na shigo. To amma alhamdulillah ala kulli halin, a duk inda muka samu kanmu za mu iya wakiltar shi ainihin wato mai girma DG, duk da shi ma ya so ya kasance a wannan taro a yau. A halin yanzu da nake bayani yana cikin wani taro a can Samaru, wanda shi ma taro ne makamancin irin wannan. Kamar yadda muka saba a ko da yaushe, idan irin abubuwa kamar haka sun taso, mukan kasance tare da ainihin wato tsarin makaranta da kuma wato masu gudanar da ayyuka na makaranta domin mu ga ta wani hanya a hukuma ta wanda DG ke jagoranta za ta shigo domin ta taimaka ta tallafa, wanda dama wannan shine babban ta Malam Adam Azaidi. Kusan zan ce duk abubuwan da ake gudanarwa wato a tafiyan shi mai girma dijin duk tare ake yi, so kusan zan ce duk a gida ake. To bisa ga ainihin wannan jagoran wakilci wanda nake, ba za mu rasa wasu abu wanda mu a madadinmu bisa albarkan shi dijin wanda za mu iya gudanarwa domin tallafawa wannan makaranta. Duk da kamar yadda za ku gani dai, a ko da yaushe duk yanda makaranta ta ji da ci gaba, dole tana buƙatar ɗan tallafi haka wanda za a samu a yi mata. To a bisa ga wato albarkan shi DG, Insha Allahu mu za mu taimaka mu baiwa wannan makaranta naira 20,000. Muna wa wato iyaye da kuma ɗalibai fatan alkhairi, haka kuma malamai. Wassalamu alaikum.
Ku tallafa min ku tsaya domin yo jinjina abun Jangwarzo. Ina nufin Sheikh Jamil Albani DG na gwamna Jangwarzo. Musulmai Kiristoci na Kaduna sun yaba da DG mai ƙwazo. Ashir Jamil.
Masha Allah. Malam Abdulrahman Usman Zakariya, Allah ya saka da alkhairi da wannan wakilci da kai na DG a Sheikh Muhammad Jamil Abubakar Suleiman Samar Zaria Albani, Allah saka da alkhairi. Sannan muna maraba da zuwan malaminmu a Sheikh Tahir Umar Arrigasi. Kafin nan na ɗan yi tuya na manta da albasa. Shi Malam Abdulrahman a wakilcin da ya yi, ya yi bayanin cewa ta hannun DG za su bayar da kuɗi tallafi ga wannan makaranta naira 20,000. Jama'a ku ce Allahu Akbar. Allah saka da alkhairi. Sannan malami na Ustaz Rabi'u Nasir Abu Rumaisa, kai ma ina maka barka da zuwa. Akwai wata makaranta da malam masallaci kai da Malam Adam Jibril Azahidi yake jagorancin wannan masallaci. A jikin wannan masallaci akwai makaranta. To akwai wanda yake ɗauke da wani saƙo daga wannan makaranta, zan ba shi minti 1.5. To hai Malam Bello ne masallacin da malam yake tafsiri, wato Alhaji Abdullahi Adamu Atta, idan yana kusa sai ya zo ya gabatar da saƙon da yake ɗauke da shi insha Allah.
Ku tallafa min ku tsaya domin yo jinjina abun Jangwarzo. Ina nufin Sheikh Jamil Albani DG na gwamna Jangwarzo.
Masha Allah.
Mai Kirista.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، والسلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A 'yan uwa musulmi, a gaban da muka tara wannan wuri, Allah subhanahu ta'ala ya zo da mu lafiya, kuma muna fata Allah subhanahu ta'ala ya tashe mu lafiya. Sannan kuma wayannan ɗalibai wanda suka sauka muna musu fatan alkhairi, da kuma wanda za su sauka nan gaba duk muna musu fatan alkhairi. Sannan malamai su Allah sanya musu albarka, kuma Allah ba su ainihin ƙwarin gwiwa wajen karanta wannan 'ya'ya namu da kuma ƙannenmu baki ɗaya. Sannan kuma bakin da suka zo ainihin alarammomi gangare ga sunan, Allah ya sanya musu albarka kuma Allah ya saka alkhairi. Sannan kuma Allah subhanahu ta'ala ya bada ainihin ladan zartar wannan wuri. Kamar da malam ya gabatar, wato a ne wakili ne na ainihin shiga wannan makaranta, ma'ana inda yake karantarwa yake ainihin tafsir a wannan masallaci. Duk da cewa wannan masallaci Hafsa Salwat ne ba na Juma'a bane balle. To don haka suka wakilce ni dan zo in gabatar da ɗan abun hasafi wanda suka ainihin tattara. To don haka insha Allah zan ba da shi, wato kuɗin ba to ba mai yawan kenan, sai ya ce Allah sanya albarka. A kowa sai da abubuwan suke, sai dai godiya, alhamdulillah, Allah saka alkhairi. To don haka sun ce a ba da nasu gudunmawa a wannan makaranta wato 20,000. To haka kashi mana.
Masha Allah.
Wanda ke wannan takarda na ne. Takarda na ne. To assalamu alaikum.
Mawaƙan sunna mun fito.
Wannan shikenan. Ina ga shikenan ko? To Allah saka alkhairi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatu. Alhaji Abdullahi Adamu Atta, Allah saka da alkhairi da wannan wakilci na wannan masallaci da ke hayin Malam Bello. Kuma wannan kuɗi ga su ya ba da su, naira na gugan naira, naira na wa naira ƙararrawa, naira 20,000. Jama'a ku ce Allahu Akbar. Ainal kati. Na'am.
Wannan Mejo Musa Jidda.
Akwai Mejo Musa Jidda, shi ma ya ba da naira 20,000. Daga karanto mun kawai. Dan buɗe baki. Malam Abdulrahman Ibrahim shi ma ya ba naira 5,000. Alhaji Rabi'u da Malam Tahir su ma sun ba naira 7,000. Alhaji Aminu Muhammad Ajwa Kemis shi ma ya ba naira 5,000. Sannan Alhaji Sunusi shi ma ya ba naira 5,000. Sannan akwai Malam Haruna Abubakar shi ma ya ba da tallafi naira 5,000. Jama'a ku ce Allahu Akbar. Allah saka musu da alkhairi. Sannan akwai Alhaji Salisu Yan Kanawa shi ma ya ba da naira 5,000. Allah saka da alkhairi. To masha Allah. To ba da bata lokaci ba zan kira Aliyu Yaqub, ɗaya daga cikin ɗalibai masu sauka. Aliyu Yaqub idan yana kusa sai ya garzayo shi ma ya shayar da mu dangwaibar dabgen dagwadagon dage-dagen tantakwashin ɓargon lagwadan ayoyin Alkur'ani insha Allah.
Shu'ara'u sunna fi Najeriya, Shu'ara'u sunna of Nigeria, mawaƙan sunna mun fito da.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون.
At-takbir. Wannan shine dan sauka Ali Yaqub. Allah muke roƙo ya sanya wa karatunka albarka. Jama'a suna ta taimakawa, Allah saka muku da alkhairi. Ɗazu na yi maraba da wasu mutane guda biyu. Mai anguwa na Naira Road, arewa da kudu, duk masarautarsa ce ko in ce ƙarƙashin suke, wato mai anguwa Ibrahim Bichi ya ba da naira 15,000 gasa a hannuna. Jama'a ku ce Allahu Akbar. Sannan barista Alhassan Aliyu shi ma ya ba da gudunmawa ta naira 5,000 ga wannan makaranta. Allah ya saka da alkhairi, ku ce Allahu Akbar. To alhamdulillah, 'yan sauka muna fatan yadda wannan ɗan sauka ya gama karatu muka kaddamar da har 20,000, 15,000, 10,000, shi ma mai karatun sauka na gaba muna fatan da zaran ya gama mu ji wasu ma sun ba da nasu gudunmuwan ko da naira 50,000 ne. Mujahid Sa'adu Usman ya yi ko? Aisha Inuwa Ahmad. Aisha Inuwa Ahmad. Kamar yadda aka ce iyayen 'yan sauka su dinga fitowa, Kamar na ga abin ya salance, ba kamar yadda aka ɗauko abin ɗazu ba. To idan wakilin uba yana kusa zai iya zuwa kamar yadda aka ce ya tsaya kamar yadda aka bayani. Na'am, an ɗauke.
Yardar Allah ɗaya in muka yi waƙe Allah ƙasa ta zagaya faɗin duniya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله فالق الحب والنوى يخرج الحي من الميت ومخرج الميت من الحي ذلكم الله فأنى تؤفكون. فالق الإصباح وجعل الليل سكنا والشمس والقمر حسبانا ذلك تقدير العزيز العليم. وهو الذي جعل لكم النجوم لتهتدوا بها في ظلمات البر والبحر قد فصلنا الآيات لقوم يعلمون. وهو الذي أنشأكم من نفس واحدة فمستقر ومستودع قد فصلنا الآيات لقوم يفقهون.
Masha Allah, a takbir. Wannan ita ce Aisha Inuwa Ahmad. Mai karatun sauka na gaba shine Abdurrahman Adam Jibril Az-Zahidi. Na'am, jayyid.
Waƙar sunna mun fito da yardar Allah ɗaya in muka yi waƙe Allah ƙasa ta zagaya faɗin duniya. Bismillah Allah za ni sa wanda shi ke mulkin duniya.
Masha Allah.
Kai manzo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا فمنهم من آمن ومنهم من كفر ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون.
A takbir. Ɗaya daga cikin yaran jagoran wannan makaranta, ɗalibi ɗan sauka mai suna Abdulrahman Adam Jibril Az-Zahidi kenan, warisal waladu abahu. A daga cikin, na'am.
Ya bari a gama tunda akwai an ci gaba da.
To masha Allah, za mu ƙarasa kaɗan. Zan kira Khadija Muhammad. Khadija Muhammad daga cikin 'yan sauka. Idan ta ƙarasa za mu kira Mai girma sarkin Sabon Gari ya sanya ma wannan taro albarka insha Allah. Jayyid.
Zami yaɗa sunna hanyar gaskiya, ba gudu kuma ba ja da baya kan yaɗa sunna hanyar gaskiya. Gaskiya dokin ƙarfe take, mun haye ba maganar zamiya, kar ka waiwai mai kushe ka, mu dai mu tabbata sunna gaskiya. Waƙan sunna mun fito da yardar Allah ɗaya, mu kai waƙe Allah kasa ta zagaye faɗin duniya.
Masha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حولهم ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون. صم بكم عمي فهم لا يرجعون. أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين.
At-takbir. Wannan ita ce Khadija Muhammad. Lokacin da take gabatar da karatu, mun samu wani da shauƙin karatu ya kama shi, ya zo ya yi liƙi. To duk wanda yake so ya zuba kuɗi ko ya yi liƙi, za mu aje ko da bokiti ne a nan. Me yakon ka zo kai ta zubawa, sai ka zuba ka wuce. Insha Allahu dai wannan ba matsala ba ne. Malam Abubakar Nasarawa, muna maka barka da zuwa wannan taro mai albarka. Dama wannan taro taron ku ne, taron Alkur'ani. Mai karatu ciyaman na musabaka na ƙaramar hukumar Cikun, muna maka barka da zuwa. To shi Malam Abubakar Nasarawa kenan. Khadija Adam Jibril Azahidi, ita ma ɗaya ce daga cikin 'ya'yan mu'assis na wannan makaranta, wato Malam Adam Jibril Azahidi. Jayyid.
Mu bi sunnar annabi don guje ma haɗarin duniya, ba su zagin matan annabi har sahabbai su so su bai ɗaya. Kuma ba sa sa guru da laya sun yarda da Allah.
Masha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس ولا تكتمونه فنبذوه وراء ظهورهم واشتروا به ثمنا قليلا فبئس ما يشترون. لا تحسبن الذين يفرحون بما أتوا ويحبون أن يحمدوا بما لم يفعلوا فلا تحسبنهم بمفازة من العذاب ولهم عذاب أليم.
Ga sunan nan. Abdulkarim Adam.
At-takbir. Wannan ita ce Khadija Adam Jibril Az-Zahiri, ɗaya daga cikin 'ya'yan Malam Adam, jagoran wannan makaranta. Allah muke roƙo ya ƙara wa zuri'a albarka, ƙoƙarin da ake yi Allah ya sanya a cikin mizanin ayyuka. Sannan kamar yadda na muku jawabi ɗazu, za mu yi amfani da wannan dama. Na? To ga wani shi ma da ya ga ana ta badawa shauki ya kama shi, ya aiko da ₦150. Allah saka da alkhairi. Wato, mu amfani da wannan dama mu kira babanmu kuma shugabanmu, wato sarkin Sabon Garin Rigasa, Alhaji Muhammad Jibril, rana mai haske duniya, allon giwa kafura ta ya sai ɗauka, sara da sassaƙa ba sa hana gamji toho. Mai girma sarkin Sabon Garin Rigasa, Alhaji Muhammad Jibril, bismillah.
Ba za su guje ma hadisin annabin da ya ce mai gaskiya. Mawaƙan sunna mun fito da yardar Allah ɗaya, in muka yi waƙe Allah kasa ta zagaya faɗin duniya. Shu'ara sunna kun burge ni kun saka nai dariya yadda.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على الكريم. Manyan baƙi da suka halarci wannan sauka, ba za mu ce da wane da wane ba domin mutanen suna ɗan yawa kuma ga lokaci. Malaman wannan makaranta mai albarka, ɗalibai masu sauka da wanda ma ba sauka ba, iyayen yara da suka halarci wannan sauka, muna muku addu'a, muna muku fata na alheri. Allah ya tabbatar da alheri. Waɗannan yara da suka yi sauka, Allah ya musu albarka, Allah ya ƙara musu hazaƙa da basira irin ta karatun Alƙur'ani mai girma da kuma ruhi irin na musulunci, ya zama cewa mun samu ƙarin abubuwa da yawa a gare su na ƙarin musulunci fiye da kima. Mun gode ƙwarai. Wannan mai makaranta da ya karanta da waɗannan yara har suka kawo lokacin da suka sauke karatun Alƙur'ani mai girma, to gaskiya muna mishi godiya da kuma da dukkan wanda suke taimaka mishi don ci gaban karatun waɗannan yara. To sai dai iyayen yara, ƙalubale a gare ku, karatu bai yiwuwa dole sai da taimakawa. Wajibi ne ku riƙa biyan kuɗin makaranta ko da wani lokaci, domin an mutum aka ban mishi yara aka ce ya karantar da su, shi ɗan shi ne amma ba zai iya karantar da su ba. To amma wani ya zo ya ce zai karantar da su, wajibi ne biya, a nemi kuɗi a riƙa biyan shi domin shi ma ya ci abinci kamar yadda kowa yake cin abinci, ya yi sauran buƙatunsa. Saboda haka muna roƙon yadda muka zo nan lafiya, Allah ya sa mu zauna lafiya, Allah kuma ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Muna fatan Allah ya haɗa kan musulmi ga baki ɗaya, kan mu rarrabu. Allah ya ba mu ci gaba mai amfani. Muna fatan duk wanda ya zo wannan taro na murnar saukan karatun Alƙur'ani mai girma, Allah ya sa ya koma gidan shi lafiya. Kuma ladan da ake bai ma wanda ya zo sauraron karatun Alƙur'ani mai girma, muna fatan Allah ka ba mu ladan. Allah ka haɗa mu a gidan aljanna. Allah ya saka muku da alheri. Assalamu alaikum.
Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun saurari jawabi daga bakin shugaba kuma uba, wato sarkin Sabon Garin Rigasa, Alhaji Muhammad Jibril, Allah saka da alkhairi. Allah muke roƙo ya ƙara baka kariya da kariyarsa, ya kuma ɗaukaka ka akan makiya. Yanzu ajandar mu ta gaba ita ce jawabin shugaban makaranta, kuma wanda zai gabatar da wannan jawabi shine a Sheikh Imam Adam Jibril Az-Zahidi, hafizahullahu ta'ala.
To,
To, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya nuna mana wannan rana wanda yake mun jima ana shauƙi na wannan rana. Wannan abin da ya shafi wannan hafla da ake a yau, mun so a ce haflan ta kasance tuntuni, amma saboda yanayi da aka samu kai a ciki na abin da ya shafi wannan cuta annoba na coronavirus, wanda muna roƙon Allah ya yaye mana ita gaba ɗaya. Mun ɗaga wannan shine hafla har sau biyu, wanda yake abin bai mana daɗi ba gaba ɗaya, amma haka muka haƙura. Kuma muna fatan wannan ɗagawa ya zama da cewa wannan da ake a yau shine mafi alkhairi a gare mu. Akan abin da ya shafi wannan makaranta, makaranta ce wacce take ƙaramin makaranta. A lokacin da na yi tunanin in buɗe wannan makaranta, akwai 'yan uwa da muka yi magana da su, nake ce musu ina so in buɗe makaranta. Makarantar da nake so in buɗe, a domin 'ya'yana nake so in buɗe makarantar. Na ce to amma ina ganin za mu faɗaɗa mu ɗau ɗalibai guda 10 kawai, da 'ya'yana da wasu mutane 10. Aka ce a ƙara. To da irin wannan ƙare-ƙaren sai ya zama da cewa manufan da ma muke da shi akan makarantar, manufan ya zama da cewa ta ɗan kau kaɗan, wanda muna fatan Allah subhanahu wataala yadda Allah zai mai da mu kanta. To ya zama da cewa makarantar muna tafiya a haka, kuma kamar yadda na faɗi a baya ga wasu daga cikin uwa, ba kowane ɗalibi muke ɗaukawa ma, wanda yake zai iya yiwuwa ga mutum ya zo mu ce mashi a'a. Zai iya yiwuwa wani lokaci mutum ya zo ya ce abin da ya ga mun ce a'a, ya yi haƙuri, in 'ya'yan shi suna karatu a wani makarantar su ci gaba da haƙuri. Wanda yake mu akwai dalilan da ya sa muke haka, amma muna fata in Allah subhanahu wata'ala yadda makarantar za su faɗaɗa. Daga wannan lokaci muna da wannan tsari, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya taimake mu kuma gurin cimma wannan manufa tamu. Akwai 'yan uwa wanda yake tun da muka fara da makarantar ba ban so ma a ce mu an bayi ko uniform ba, don cewa ne kawai mu samu 'ya'yanmu. Sai suka ce ayi uniform, ayi kaza, ayi kaza. Akwai ɗan uwa Malam Harun, abokina ne, amini na ne. Da 'ya'yan shi muka fara, shi ma suna cikin tafiyan, yake ce mun ayi uniform, ayi kaza, ayi kaza. To wanda yake har Allah subhanahu wataala ya kawo mu wannan lokaci. A makarantar ana tafiya ɓangaren islamiyya, amma muna gabatar da hadda. Sai dai haddan ita ma kankin kanta kuma wani adadin ɗalibai ne wanda yake kaɗan. Amma shi ma haddan muna fatan mu faɗaɗa shi, domin a cikin ɗalibai da muke tare da su wanda ake hafla na sauka, akwai wacce haddanta ina gani abin da ya rage mata ta haddace Alƙur'ani gaba ɗaya bai fi izifi 7 ba. Tana da haddan abin da yake ya kai izifi 53 a yanzu, amma dai suna cikin 'yan hafla, ba maganan hadda muke ba yanzu tukun. To ga a dai tafiyan da muke yi muna jan kafa, muna jan ciki, ana tafiya a haka din ba mu miƙe ba, amma alhamdulillahi ana samun natija. Muna roƙon Allah kuma ya ƙara mana natijoji. Wannan a taƙaice abin da ya shafi makarantar kenan. Akwai dalili na kafa makarantar da sauransu, amma ban cika so a ce mu ɗauko irin wannan tarihan ba saboda yanayin lokaci. Zan yi amfani da wannan dama gurin godiya ga 'yan uwa da suka amsa kira wanda yake da yawa.
Alhamdulillah. A takbir. Shugaban wannan makaranta kenan, wato Malam Adam Jibril Azahidi. Kuma wannan bayani da malam yake yi da alama ya tuna da wani abu ne. Malam, saboda ina yawan fita, shi yasa na fita. Da alama malam ya tuna da wani abu ne har ya zama da cewa jawabin ya kasance ta haka kamar da gani. To Allah muke roƙo ya ƙara wasu malam ƙwarin gwiwa. Ƙoƙarin da ake yi na karantar da al'umma babu dare babu rana, Allah muke roƙo ya sanya a cikin mizanin ayyuka. A halin yanzu, ba da ɓata lokaci ba, za mu je ga wato miƙa shahada. Kafin mu je ga miƙa shahada, akwai list da yake gabana na mutane guda biyu da suka ba da cek na naira 5,000 5,000. Na'am. To wannan 50,000 haka ne. To ai nan ok haka ne. Me wannan? Abdulkarim Adam ko? Akwai Alhaji Abdulkarim Adam ya ba da cek na naira 50,000. Jama'a ku ce Allahu Akbar. Sannan akwai Alaramma ko kuma Alhaji Isa Yunus, Alhaji Isa Yahaya, shi ma ya ba da cek na naira 5,000. Allah saka da alkhairi, ku ce Allahu Akbar. Sannan Malam Haruna Abubakar shi ma ya ba da gudunmawa ta naira 5,000, ku ce Allahu Akbar. Ya na ji an fara gajiya ne, masu ba da kuɗi ba su gaji ba, sai ku za ku gaji da kabbara. Mai shan ƙwaya daban, wanda take wa aiki daban. Eh jama'a, Alhaji Salihu shi ma ya ba da gudunmawa ta naira 5,000, ku ce Allahu Akbar. Sannan Alhaji Abdulaziz, menene wannan? Amboni? To ai na sha Hausa ce, shi yasa gaji na ce ma me wannan. To shi ma ya ba da gudunmawa ta naira 5,000, ku ce Allahu Akbar. Alhaji Abdullahi Adamu Atta, ɗazu mun yi bayanin shi a nan, shi ya tsaya ba naira 20,000. Sannan kuma daga cikin me wannan? Dagacin Agirigom ko? Nasarawa State. To kaji shi yasa sunan garin ya mun wahala faɗa dan ban taɓa jin shi ba. Baban na Khadija shi ma ya ba da gudunmawa ta naira ɗai ɗai ɗai, naira na gugan naira, naira nawa naira ƙararrawa 10,000, wato ashara alaf, 10,000 kenan da harshen Hausa. Ku ci Allahu Akbar. Wani Malam Abdullahi ya ji shauƙi ya kama shi, shi ma ya ɗauko naira 500 ga ta, ya ce a saka a cikin asusun taimako. Allah saka da alkhairi. Wayannan Qur'anai da kuke gani a gabanmu, Dr. Ibrahim Yusha'u shi ya kawo su, ya ce a baiwa ɗalibai 'yan sauka, shi ma muna masa addu'a Allah saka da alkhairi. Ba da ɓata lokaci ba, waɗannan 'yan sauka alladhina ja'u ilaina sharihina sudur ghasilina aljulud dabikhina luhum wa ma'a dhalika qad qara'u lana ma tayassara min alqur'anil karim. Yanzu kafin a arrangin din gabatar da bayar da shahada ga waɗannan 'yan sauka, za mu kira waɗansu ɗalibai waɗanda za su wakilci jihar Kaduna a musabakar Ƙur'ani mai girma izu 2 a jihar Kaduna daga Igabi ko? Gaba da Muhammad Awwal Harun Aliyu Musa Giwa, Abu Mus'ab AMG Rigasa Kaduna, muna maka barka da zuwa, limamin masallaci na Juma'a da yake taro-taro a cikin wannan gari mai albarka.
Da nakka kuna ƙaunar junan ku nai farin ciki dariya. Shawara zan ba ku ku danƙe damtse kan aikin Allah ɗaya, kar ku waiwai mai kushe ku kode ku tabbata hanyar gaskiya. Mawaƙan sunna mun fito da yardar Allah ɗaya, in muka yi waƙe Allah ƙasa ta zagaye faɗin duniya.
Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. والذاريات ذروا، فالحاملات وقرا، فالجاريات يسرا، فالمقسمات أمرا. إنما توعدون لصادق، وإن الدين لواقع.
Masha Allah. Kai dai ka ji karatu kamar kan adena. Jama'a ku ce Allahu Akbar. Ɗalibai, Ibrahim Aliyu Ibrahim, ɗalibi da zai wakilci jihar Kaduna a musabaka ta ƙasa rankatakaf ta Najeriya. Wannan yaron da kuke gani. Ita kuma wannan Khadija Musa, ita ma za ta wakilci jihar Kaduna a musabakar da za a gwabza, za a kwama ta a jihar Kano a wannan shekara. Allah ya ba ku nasara. Allah ya sa duka gaba ɗaya kofunan ya zama 'yan Kaduna sun cinye. Ai naka shine naka. Ko ba haka ba ne? Kuma Allah ya sa a shiga garin Kanan, ɗan Kanan a jami'a wa shahida shahidun. A musabakan a ce kuma asalin ɗan Kanan ne wanda bai da sha. Kwarai kuwa. Mu kuma ɗan Kaduna a jami'a ko ina ma insha Allah ba mu da matsala. Kafin mu je gaba da shahada, akwai wani ɗan cikon cikashewar ƙarashen bayani da za mu saurara daga bakin shugaban makaranta, a Sheikh Adam Jibril Azahiri. Tafaddal ya Sheikh.
To, assalamu alaikum. Alhamdulillah. A gurguje godiya nake son yi ga 'yan uwa da kuma iyayenmu da malamai ma, wanda duk da short notice muka ba da dama daga ciki, amma kuma suka karrama ni, ya zama da cewa an zo gurin wannan. Akwai ɗan uwa malam, akwai ɗan uwa wanda ake tare da shi wanda yake ke jagorantar mu yanzu, shugaba ne Malam Ismail Imani. Na ji daɗi da naga ɗalibai ne da ke kamfin a Kinkinau. Gaba ɗaya ɗaliban da za su wakilci jihar Kaduna, amma gaba ɗaya aka ebo su aka zo wannan makaranta tamu, duk da makaranta ce ƙarama, makaranta ce ƙarama, amma aka karrama mu aka ebo inna ɗalibai suka zo. Mun gode. Ba zan iya misalta farin cikin da nake akan wannan ba. Baya ga kuma ga manyan alƙalai wanda yake gwanaye da suka taso irin ɗan uwa a Malam Gwani, wanda shi ma ya wakilci jihar Kaduna har yayi na ɗaya a musabaka na Najeriya gaba ɗaya. Yanzu yana cikin alƙalai na jihar Kaduna. Shi ma haka aka taso aka zo ga ɗan uwa Malam Isaac, wanda yake duk inda za a je shi ne ke ja a mota ya kai ɗaliban musabaka, wanda yake shi ma haka ya taso kawai takanar sai ya taho dan gurin. Ga ɗan uwa wanda yake Abubakar Jere, ga ɗan uwa Malam Ilyasu, da yadda dama ba zan ma iya faɗin sunaye ba da dama, don da haka duka gaba ɗaya da wanda na faɗi da wanda ban faɗi ba, Allah subhanahu wataala duk ya mana tarayya cikin lada. Akwai iyayenmu malamai wanda yake ga babanmu Malam Yusuf Abdallah, limami na masallacin Zaria Road, wanda yake muna alfahari da malam matuƙa a wannan unguwa tamu da kuma wajen unguwan ma. Malaminmu ne wanda yake Allah subhanahu wataala ya sanya mishi tawali'u, wanda yake kuma da rashin ƙyashi da neman ci gaban shine ma'ana waɗanda ke ƙasa da shi, ko da ba ɗaliban shi ba ne ma da ya karantar da su. Malam ya zo wannan guri gashi ya ba da gudunmuwa da shi ake tafiya. Malam, Allah subhanahu wataala ya saka da alkhairi. Ga malamin mu nan Malam Umar Adam, wanda yake Malam Umar Adam na karantar na wasu shekaru a makarantar shi, makarantar Sheikh Abubakar Mahmud Gumi da ke nan hayi, ɓangaren hadda kacokan malam ya miƙa mun. Na zauna na ɗan wani lokaci, Allah subhanahu wataala ya azurta wasu daga cikin ɗalibai da haddace Alƙur'ani, wanda yake da yawa wasu daga ciki ma yanzu sun gama jami'a, shine wasu ma ba sa wannan ƙasar ma yanzu suna wasu ƙasashe. Dan da haka malam bai fi 'yan kwanaki 2 zuwa 3 ba da na je gidan malam da daddare ma, na je na ce malam ga kati, amma malam duk da yanayin jiki ga kuma shekaru, amma malam ya taso ya zo ya amsa wannan abu.
Malam, Allah subhanahu wataala ya saka da alkhairi. Na san irin soyayyen da malam ya nuna mun lokacin da nake makarantar. Ga dan uwan wanda yake yayanmu kuma babanmu, Malam Adamu, limamin masallacin 'yan ɗariƙa ne na Sabon Tasha, wanda yake malam shi ma takanas gashi nan ya zo ya zauna. Bai ce wannan makarantar ta 'yan izala ba ce, bai ce makaranta ba ce ta 'yan kaza. Malam ya taso ya zo ya zauna, kuma akwai daga cikin ɗaliban malam da kuma wasu daga cikin 'yan uwa da dama wanda yake 'yan ɗariƙa ne, suna nan ana muna tare da su daga cikin malaman ɗariƙa. Duk muna muku fatan alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. Babanmu, Allah subhanahu wataala ya ƙara mashi lafiya, shine a sarkin a Sabon Garin Rigasa kenan. A har gida na je na same shi ma a ɗan lokuta kaɗan, short notice na bashi, amma ko baban mai amsa, wanda yake ko tafsiri za mu rufe za ga muna nan tare da shi. Muna roƙon Allah ya ƙara maka lafiya, Allah subhanahu wataala kuma ya kare ka daga dukkan sharrori, Allah ya taimako gurin jagoranci. Ga masu unguwanninmu nan da ake gani, mai unguwa Usman wanda aka fi sani da mai unguwa Babawu, wanda yake gashi nan muna tare da shi tun tuni, shi ma ya zo ya zauna a nan gurin, kuma na san irin farin cikin da ma yake tare da shi, tattare da shi. Shi ma mai unguwa muna fatan alkhairi, Allah subhanahu wataala ya ƙara imani, Allah subhanahu wataala ya raya zuriya, Allah ya ƙara mu rayuwa albarka. Mai unguwa Ibrahim mai manja, wanda yake shi ma haka na je na abin nan, ya sha tambaya na yaushe ne ma, yaushe za a abin ne, na tambaya na. To kaga ma shi ma mai unguwa haka ya zo ya zauna gashin tuntur muna tare da shi. Dan da aka da yawa daga cikin yan uwa, ga Barista Sani Shehu Sunusi, wanda yake yana jin maganar saukan ya ce to bari zai zo da shi da Dr. Ibrahim Yusha'u, kuma za su ba da ƙur'anai da za a raba ma waɗannan ɗalibai. Dan da haka Allah subhanahu wataala ya saka da alkhairi. Ya zo daga cikin yan uwa da suka dinga ba da taimako, wasu ko da ba a mace sunansu ba, ko da sun ba da taimako mai yawa, yan uwa ne da suke ɗalibai ne da muke tare da su a masallaci, duk da sukan ce mun malamin su, amma ni na ɗauki kaina a matsayin aboki ne wanda yake su ma duk ina fatan alkhairi, kamar Malam Abdulkarim da ya ba da check yanzu, wanda na tabbatar da check ɗin nan kuma ya ta zama kuɗi. Haka nan bai sai ba mu check ɗin da ba ta zama kuɗi ba, wanda yake yana da abin nan ɗin da zai je Abuja, kaga ya kira yake cewa ce ga check ya ba da, shi ma ana tare da shi tuntuni. Ga ɗan uwa wanda yake Mejo Musa Jidda, yana jin abin kafin lokacin da ya ce mun turo account number, shi ma ya turo 20,000. Akwai da dama da suka dinga turo kuɗaɗe, ce musu ya kawo account number, kuma account number ma ban ma saki ba ne, na ki badawa, dan akwai yanda suka ce ayi, da aka zo nan ma su cewa suka yi a bugo account number a raba. To amma ni kuma yana ki bugo a raba din, duk da kuma muna buƙatan kuɗin, amma Allah subhanahu wataala kuma zai rufa mana asiri insha Allah. A ƴan uwa da wanda na kira da wanda ban kira ba ma, dan wasu ba zan ma gansu ba, muna roƙon duka gaba ɗaya a mun afuwa idan an ga wasu kurakurai da sauransu. Wanda shi zai sauka ta farko a makaranta ce kuma karama, da yawa daga cikin uwa da ke taimakawa a nan da social media da sauransu, za ga ɗalibai ne da muke tare da su na masallaci suka zo suke ba da gudunmuwa a nan gurin, wanda yake muna roƙon da Allah subhanahu wataala ya saka da alkhairi. Makaranta ce karaman makaranta, amma Allah ya yarda wata rana ta zama babba. Allah ya mana jagoranci, Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya. A dan uwa Mr. Yusuf wanda yake a yaya ne, a sa'annan kuma sun jima da kanina da Allah subhanahu wataala ya mishi, akwai kanina da Allah subhanahu wataala ya karɓa ran shi. To dan uwa Malam Yusuf, Allah ya saka da alkhairi. Akwai dan uwa wanda yake yayanmu ne, Alhaji Dan Juma Toro, wanda akwai lokacin da muka yi wata karamar hafla, shi ma ban gaya mishi ba, ya zo gurin yake cewa ya aka yi ba a gaya mishi ba. Ga gidan shi nan, Alhaji Dan Juma Toro, wanda yake PA ne na Zayyad kafin ya abin nan ya rasu. Dan uwa ne wanda yake lokacin da muka fara tsara wannan sauka da za a yi kafin corona, ce mun yake kawo min kati na Zayyad, ka kawo min katin chairman, yake ce mun na Zailani, yake ce mai ce tare zan je zan ɗauke ka a moto, ya mun je mun babban su hannu da hannu, wanda yake Allah subhanahu ta'ala bai kaddara kuma ya halarci wannan lokaci ba. Allah subhanahu ta'ala ya karɓar shi, Allah ya gafarta mishi, Allah subhanahu ta'ala ya mishi rahama. Mu kuma idan namu ta zo, Allah subhanahu ta'ala ya sa mu cika da kyau da imani. To a taƙaice dai saboda lokaci, yan uwa duka gaba ɗaya na gode.
Da malaman makaranta da nake jagoranci wanda yake makaranta ta boko, ga suna da dama, ina ta ganin su haka nan, ba sai na ambaci suna ba, su ma sun zo nan su ba da gudunmawa. Malaman boko kenan, ɓangaren boko namu na can, wanda yake duka gaba ɗayan ku duka na gan ku, wanda na gani na gani, da wanda ban gani ba shi ma na gani. Dan da haka duka muna fatan Allah subhanahu wataala ya muku abin nan, ya ƙara mana albarka gaba ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
To, takbir. Malam Adam Jibril Azahidi, jagoran wannan makaranta ta Markazu Ummu Sulaim litahfizul Qur'an wa Dirasat Islamiyya, mun dai ji jawaban da yayi. Kuma alal hakika duk wanda ya san Malam Adam a yanayin mu'amalar shi, da ƙyar ne ya gayyace ka taro ka ce ba za ka zo ba. Dan ko ni yau malam kaga ina da naɗin sarauta a garin Kano, har kuɗin mota an turo min, amma na ce a yi haƙuri saboda wannan taro, ba don komai ba ina jin nauyin ka gayyace ni waje a ce ban zo ba. To bale ga mahaddata Qur'ani tun da suka zo ba wanda na ga ya ɗaga. Ba komai kawo wannan ba, zama da mutane da kake yi ne lafiya, da mu'amala da kake yi da mutane lafiya. Allah ƙara ƙwazo. Ci gaba da bayar da shahada wadda zan fara bayarwa. Yan uwa, na san cewa duk wanda ka gani a wannan waje gayyato shi aka yi. Ba gayyar na gayyaro ba ne zuwa bikin kanwar kawar kishiyar babban ɗan gidan mijin makociyar kaka. Akwai wato Alhaji, ina takarda take? Mala ya ƙara karbata ne? Eh, wajen ba da shahada ba. Akwai Alhaji Abubakar kasuwar Sabon Tasha, ya ba da gudunmawa ta ₦5,000. Allah ya saka da alkhairi. Ku ci Allahu Akbar. Wanda bayar da shahada da za a fara yi yanzu, zan kira babanmu kuma shugabanmu, wato sarkin Sabon Gari, Alhaji Muhammad Jibril, rana mai haske duniya. Ina abin da aka ce maka? An ce na ce a kawo dan bokiti aje mana anan. Ko ka to malam ya ce ba sai an yi wannan ba insha Allah, amma in ka zo ka bada dai ba za a ce ba za a karɓa ba. Ai ba a ki ba. A ku ne za ku dan ja baya, ku za ku ja baya ku ba mu space. Nan ba kowa zai iya shigowa nan nan da nan a fita a gama abin da za a yi ba. Ai aiki da hankali ya fi aiki da agogo. Yawwa. Khadija Muhammad Talha, Khadija Muhammad Talha ta fito da gaggawa. A ranka ya daɗe, ku yi haƙuri ku dawo ta nan gefen. Su ɗaliban ba sai sun zagayo ba, da sun zo su karɓa su wuce. Na'am. To ka gani?
Allah zanisa wanda shi ke mulkin duniya, wanda ya yi manzo mai gaskiya ba kamar shi a faɗi.
Mai karɓan shahada ta gaba Habiba Isa.
Iyaye na mu.
To malam ya ce dai ba zai tafi haka ba, shi dai sai ya bada wannan gudunmawa. Gata sun bada kimanin ₦2,000. Allah ya saka da alkhairi. Sai Mujahid Sa'adu Usman.
Zagaye faɗin duniya. Godiya zan yi ma ilahina wanda bai zalunci ko ɗaya, shi ya kaddara haɗuwa ta mukan tafarkin sunna ba wariya. Mun haɗe hannunmu gaba Ɗuri ɗaya, wanda ya yi haƙuri ya yi Shi ne mai dariya.
Mujahid Sa'ad Usman. Ku dinga biyowa ta nan.
Mawaƙan sunna mun fito.
Kaga ka kuso ta yanke. Yanke hanyar sarƙaƙiya, ikon Allah duk ya biya rikice. Ikon Allah wai na kwance ya faɗi.
Sunna hanyar gaskiya ba gudu kuma ba ta da baya.
Kai Jimana.
Da sunna hanyar gaskiya. Gaskiya dokin
Ina ruwan hanci da kwalli.
Ba maganar zamiya kar ka waiwai mai
Shi da shi ake magana amma bai ma san ana yi ba.
Sunna gaskiya.
To Aliyu Yaqub. Ina zuwa. To bismillah, bismillah, masha Allah. Aliyu Yaqub.
Zagaye faɗin duniya. ‘Yan uwa mu bi sunnar annabi dan guje ma haɗarin duniya, ba su zagin matan annabi har sahabbai su so su bai ɗaya. Kuma ba sa sa guru da laya, sun yarda da Allah ɗaya, kuma ba su
To sarkin Sabon Gari, Allah ya saka da alkhairi, Allah biya buƙata.
Zan kira Barista Sani da Barista Hassan, barista da barista, domin sanya albarka ga waɗannan ɗalibai.
Da kuna ƙaunar junan ku nai farin ciki.
Yasir Ibrahim.
Shawara zan ba ku ku danƙe da Allah ɗaya, kar ku waiwayi mai kushe ku, ku dai ku tabbata hanyar gaskiya.
Yasir Ibrahim.
Waƙan sunna mun fito da yardar Allah ɗaya, in muka yi waƙe Allah kasa ta zagaye faɗin duniya. Kiran ban girma zan yi gun shugaba namu gaba ɗaya ai.
Khadija Adam.
Malam Awwal sha'irin sunna ne gaskiya. In ka so ka kira shi da Zai sa yi dariya, shi yake kai komo don ya ga manufar mata zan.
Khadija Adam Azahidi. Malam Ahmad.
Waƙan sunna mun fito da yardar Allah ɗaya, in muka yi waƙe Allah kasa ta zagaye faɗin duniya.
To, masha Allah.
Malaman sunna ba za mu manta da ku ba.
Aisha Inuwa Ahmad.
Ya ai ba za ni tuya mu manta da albasa ba a gaskiya. Mu ne.
To baba, har da wata ɗawainiya kuma ba a dai gajiya. Allah saka da alheri.
Sunna ba tsoro, rabbi tsare mu gaba ɗaya. Waƙan sunna mun fito da yardar Allah ɗaya, in muka yi waƙe Allah kasa ta zagaye faɗin duniya. Sannan kwa zan yo jinjina.
To, masha Allah.
Bayan mu suna ba.
Mujahid Halliru Abdulwahab.
Shawararsu da aljihunsu har lokaci sun ba mu a gaskiya.
Sai mu kira ɓangaren musabaka ko?
Jinjina ga iyaye gun mawaƙa hanyar gaskiya.
Halliru Abdulwahab.
Waƙan sunna
To barista da barista, Allah saka muku da alkhairi, Allah biya buƙata, Allah ya sanya a cikin mizanin ayyuka. Zan yi amfani da wannan dama in kira wakilai daga ɓangaren ainihin wato gasan Alkur'ani mai girma ta jihar Kaduna, Allujnatid Da'ima. Zan kira Dr. Abubakar Jere da Malam Abubakar Nasarawa. Bismillah. Ku zo ku ba mutane ko da biyu ne, sannan mu kira Malam Imani shi ma da Malam Hanwa su ma sanya albarka. Jafar Adam. Jafar Adam Jibril Azahidi.
Da yardar Allah ɗaya in muka Allah kasa ta
Malam Harun da kai da Malam Umar.
Waƙan sunna mun fito da yardar Allah ɗaya, in muka yi waƙe Allah kasa ta
Wannan shiri yayi. Yaran Malam Adam ne aka yi wa kara.
Wanda shi ke mulkin duniya wanda
Qur'ani sun sa ku a tsakiya yara.
ya ba kaman shi a faɗi.
Ga Malam Umar, ga Malam Harun, ga Malam Abubakar da Malam Abubakar Aljerawi da Annasarawi.
Duniya. Da jaruman kamar su a gaskiya.
Wannan shiri yayi. Ka san an ce tafiya sama sai jirgi, tafiya ƙasa sai mota. Aka ce ɗan jaki bayan rigima ina za shi da kaya. Abdurrahman Adam. Abdurrahman Adam Jibril Azahidi.
Wanda bai zalunci ko ɗaya, shi ya kaddara haɗuwa ta muka Sunna ba wariya.
Hankali.
Mun haɗe hannunmu gaba ɗaya.
Abdurrahman Adam Azahidi
Ɗauri ɗaya. Haƙuri yayi juriya.
ɗan malam ne, kuma malamai suke rako shi karɓar shahada. Yaro, karɓa da kyau, ka kalla masu kyamara saboda a ganka a TV. Tarihi ne.
Faɗin duniya.
Eh.
Aikin Allah za Hanyar gaskiya.
Nisan kiwo sai tunku. Kura uwar kare mai cizo.
Kuma ba ta da ba Hanyar gaskiya.
Tsakar dare maraicen kura. Ka san aka ce a masallacin kura ba a sa kare yayi limanci.
Mun haɗe ba magana.
A to, Malam Abubakar Jere da Malam Abubakar Nasarawa, Allah saka muku da alkhairi. Zan kira Malam a bari ka gani, kada da kira sunan ba daidai ba.
Yan uwa mu sunnar annabi.
Malam Ismail Usman Imani.
Duniya ba su zagin ma annabi har sahaba Ɗaya.
Bismillah. Da kai da Malam Ikara.
Kuma ba sa sa guri Da Allah.
Na Malam Suleiman Ikara. Bismillah.
Kuma ba su guje ma hadisin annabi.
Amina Isa.
Gaskiya. Waƙan sunna mun fito da yardar Allah Waƙe Allah Ta zagaya faɗin duniya.
Amina Isa.
Shu'ara'us sunna kun birge ni, kun saka nai dariya, yadda naga kuna ƙaunar junan ku nai farin ciki dariya. Shawara zan ba.
Eh, a saura ku ba mutum ɗaya, sai mu kira sarkin gida da Malam Hanwa su ba mutum ɗaya su ma. Lawal Muhammad Aliyu.
Gaskiya. Waƙar sunna mun fito da yardar Allah ɗaya, in kai waƙe Allah.
Malam, saura mutum nawa?
Faɗin duniya.
Saura mutum ɗaya?
Girma zan yi kun shugaba na ku gaba ɗaya, ainihi na Malam Awwal sha'irin sunna ne gaskiya.
To.
Ko ka kira shi da arzika hakan zai sa ku dariya, shi yake kai komo da ya ga manufar mata.
Maryam ne ko?
Waƙar sunna.
Na'am. To, zan kira Malam wato gwani Malam Hussein Hanwa tare da Malam Ishaq sarkin gida da Malam Ilyas Salman Alaramma. Na? Sanin Qur'ani. To, sanin Qur'ani go? To, masha Allah. Malamai ku uku muka kira domin kusa albarka wajen bayar da wannan shahada. Maryam Zubairu.
Su da aljihunsa har lokaci sun damu a gaskiya. Jinjina ga iyaye gun mawaƙa da sunna hanyar gaskiya. Waƙar sunna
Ana kira Nigeria.
Malam Suleiman Akaramakallah. Malam Yusuf. To malam, hadda wata ɗawainiya ba a dai gajiya. To Allah saka da alkhairi. To alhamdulillah, zan kira Malam Umar Adam ya kulle mana wannan majalisi da addu'a. A Malam Umar Adam daga makarantar Sheikh Islam.
Malam Mustapha Aliyu, liman masallacin Makarfi Road. Shi ma ya zo.
A limamin masallacin Makarfi Road. Malam wane? Malam Mustapha Aliyu shi ma ya zo, muna masa barka da zuwa. Na'am, Malam Umar zai kulle mana da addu'a insha Allah. Malam ya ƙoƙari.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To, alhamdulillah, muna yi ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya haɗa fuskoki mu a nan domin taya waɗannan yara saukar Alkur'ani mai girma, mafificin littafi. Muna fatar Allah maɗaukakin sarki wannan karatu nasu Allah ya musu albarka. Allah ya sa su zamanto ‘ya'ya ne wanda iyayensu za su yi alfahari da su, danginsu za su yi alfahari da su, mutanen unguwarsu za su yi alfahari da su, mutanen Rigasa za su yi alfahari da su, mutanen Kaduna za su yi alfahari da su, jihar Kaduna da Najeriya baki ɗaya ba. Kai ma duniyar musulmi ta yi alfahari da su. Saboda haka muna yi musu kyakkyawan zato da kuma addu'a kyakkyawa. Shi kuma Malam Adam da sauran malamai da suka karantar da waɗannan yara, Allah ya saka musu da alkhairi, ya ba su lada irin wacce Allah yake ba masu taimakon addini. Allah maɗaukakin sarki ya mai da kowa gidansa lafiya. Allah ya makaratun nasu albarka. Mu ma Allah ya sa mu dace da wannan lokaci da muka zo domin wannan murna na fiyayyen littafi. Domin duk mutumin da Allah ya arzuce shi da karanta littafin Allah, to wannan yana daga cikin bayan Allah wanda Allah ya zaɓa. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa: "Summa awrasna alkitaba allazina istafaina min ibadina." Sannan muka gadar da bayinmu waɗanda muka zaɓa, wato littafinmu Alkur'ani. Saboda haka muna yin addu'a da fatan cewa muna tawassuli Da Fatiha da kuma salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wannan taro Allah shi masa albarka. Wannan taro Allah ya mai albarka. Sannan kuma abubuwan da muke fama da su a wannan ƙasa na tashin hankali da makamantansu, muna roƙon Allah, muna tawassuli da wannan al'amari da aka gudanar a nan, Allah maɗaukakin sarki ya yaye muna. Allah maɗaukakin sarki ya yaye muna. Allah ya ba mu kwanciyar hankali. Allah ya ba mu kwanciyar hankali. Allah ya sa mu dace. Shugabanninmu Allah ya sa su muna adalci. Allah ya datar da su da adalci a cikinmu. Sannan mu kuma Allah ya ba mu damar mu musu biyayya. Wannan annoba da ake kira, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya nisantar da mu ita nisan da yake tsakanin mafitar rana da mafaɗarta. Sannan kuma waɗannan fitintunu Allah ya yaye muna. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وارحم محمدا وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا عذاب الآخرة. زدنا ولا تنقصنا، أكرمنا ولا تهنا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم باعد بيننا وبين هذا الوباء. اللهم عليك بالذين يعتدون على الناس في جميع الأماكن، في بيوتهم وطرقاتهم وبساتينهم. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب العرش الكريم. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. كن لنا جارا من شر هؤلاء وشر الجنس والإنس وأعوانهم وأتباعهم. عز جارك وجل ثناؤك، لا إله غيرك، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. اللهم إنا نسألك باسمك الأعظم الذي إذا دعيت به أجبت، وإذا سئلت به أعطيت، وإذا استغفرت به غفرت. يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. سبحان ذي الملك والملكوت، سبحان ذي العزة والجبروت، سبحان الذي لا يموت ولا يتغير. فرج همنا ونفس كربنا، فرج همنا ونفس كربنا، فرج همنا ونفس كربنا. اللهم إنك قلت وقولك الحق، أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض، أإله مع الله، قليلا ما تشكرون. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
To alhamdulillah, Malam Umar Adam, Allah saka da alkhairi. Tawagar mu ta 'yan musabakan jihar Kaduna da za su je su fafata a musabaka ta ƙasa, Allah ya bada sa'a. Allah ya bada sa'a, ya bada nasara, ya kuma yi jagoranci a cikin wannan tawaga, insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.